Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. A yau dai shirin namu yana ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim. Inda labarin ya fara kamar haka. Ta yi zugum kanta jingine jikin kujera tana kallon halittun manyan duwatsun da suke ratsawa a wannan dajin. Tafiya suke yi tamkar ba za su kai ba. Wani lokacin idan sun gifta bukokin jama'ar wani yankin, takan yi murmushi cike da al'ajabi ta yadda mutum ɗan adam ke iya rayuwa a wannan wuri. Tun tana kallo har dai ta zame ta gyara zama gami da limshe idanu. Bacci ke ƙoƙarin ɗaukar ta tana yakicewa. Babu abin da ta tsana sama da bacci a hanya, hanyar ma da ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta bi ba. Zuwa Najeriya daga Nijar. Ajiyar zuciya ta saki tamkar wacce ta ci gudu. Lokaci guda na nauyin tunanin da take ƙoƙarin kaucewa na ƙara yin nisa saukar arada a ƙwaƙwalwa. Idanunta ta sauke a kan matar da take kusa da ita. Baccinta take haikan har carbin da ke riƙe a hannunta ya faɗi. Sai dai duk da baccin da ta lula, hakan bai sa ta saki yaronta ba, yana rungume a ƙirjinta ɗan kai ka ce wani na shirin ƙwace mata shi. Juyi kawai ta yi ta koma kallon hanya. Da murmushi ɗauke saman fuskarta, soyayyar da shaƙuwar da ke tsakanin ɗa da uwa na daban ne. A kowane yanayi, a kowace rana, burin kowace uwa ganin gudan jininta cikin walwala da annishuwa. Ba ta fata wani mugun abu ya same shi. Shakka babu, duk wanda ya rayu da uwa ya more. Sai kuma kewa ta lulluɓe ta dalilin Dada da ta tuno. Watanni 5 kenan da rasuwarta, amma jinsa take a ranta tamkar jiya-jiya. Kullum mutuwar kakarta kamar sabo ne fil a wurinta. Mace mai haƙuri da dattako ta yi namijin ƙoƙari wurin ba ta kulawa daidai gwargwado da kuma tarbiyyar Islama. Ba ta shaƙu da kowa ba sama da ita. Sai kuma kawunta ɗan uwan mamanta, Kawu Umaru, shi ma ba ta jin za ta manta da irin namijin ƙoƙarin da ya yi a kanta. Ko da dai dama barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Wannan kyakkyawan ɗabi'un Dada ne suka kwaso. A wannan irin namijin ƙoƙarin ne yau kawunta ya tashi haikan suka bi wannan doguwar hanyar kawai don ya sada ta da mahaifinta. Mutumin da tunda ta buɗe ido ba ta taɓa ganinsa ba, hatta a waya ba su taɓa ko da gaisawa ba. Duk wannan bai sa ta riƙe mahaifinta a zuciya ba, domin kuwa ya samu kyakkyawar shaida a gurin Dada da kawu. Ko sau ɗaya ba su taɓa kawo mata kushensa ba, asali ma sun ce yana son ta sosai, kuma a cewarsu ya sha zuwa ganinta tana ƙarama. Su ɗin ne suka ƙi amincewa ya tafi da ita, bisa dalilin da su kaɗai ne suka bar wa kansu sani. A yau kuma da aka wayi gari babu Dada, kawunta ya ɗauki ɗamarar cika wasiyar da Dada ta bari na cewar ya sada ta da mahaifinta idan har rai ya yi halinsa. Ɗan girgizar da motar ta yi ne sakamakon taka wani ɗan tudu ne ya sa ta ji saukar ruwa a saman leɓenta. Sai lokacin ta gane kuka take yi. Kukan kewa da damuwa ne, Dada ta tafi tafiya ta har abada, ta tafi wajen da ba za ta sake ganin ta ba, sai ko idan nata ajalin ya iso ta je ta tarar da ita. Kar ki taɓa baƙin ciki da zuwa wurin mahaifinki Shatu, mutum ne nagari mai sanyin hali, za ki yi farin ciki da ganinsa, yana son ki sosai Shatu. Kalaman Dada suka faɗo mata a rai, ta sauke ajiyar zuciya na samun nutsuwa. Lokaci guda ta jizi leɓenta na ƙasa tana ƙara murmusawa karo na barkatai. Ya mahaifinta yake? Da wani ido za ta ɗaga ta kalle shi ya kalle ta? Da gaske tana kama da shi ko kuwa dai kawu ya faɗi ne don ta ji daɗi? To an ce yana da wasu yaran, su ma tana kama da su ko a'a? Duk da waɗannan tambayoyin ne da ta hargitsa lissafin ƙwaƙwalwarta da su, alhali babu mai bata amsa. Haka dai ta yi ta saƙe-saƙenta har suka fita gaba ɗaya daga Nijar suka nufi bodar Najeriya. Nan ɗin ma bayan kammala cike-cike da duba kayayyakinsu suka gangara cikin Najeriya, yadda cikin hukuncin Allah shuke-shukensu ya sha bamban da na ƙasar da ta fito. Katsina ta karanta sunan a hankali, sannan ta dinga bin garin da kallo tana ƙarewa bambance-bambancen garin da nasu. Tunaninta ya katse sa'ilin da direba ya tsaya a gefen hanya domin ba su dama gabatar da sallar la'asar. Mazan duk suka riga su sauka, su ma suka sauko. Kawu ya dube ta. Ki bi su ku yi sallar, kar ki je ko ina, kin ji ko? Ta gyaɗa kai ta amsa da to, tana rungume da ‘yar Ƙaramar jakarta ta hannu. Haka ta dinga bin matan su uku har zuwa ɗan wani waje da aka katange, suka samu gefe guda na daban, suka samu gefe guda da ba mutane. Masu fitsari suka yi, sannan suka ɗaura alwala. Bayan sun idar suka dawo motar, nan kuma kowa ya hau zuge jaka yana siyan abin da zai sa a baki. Tana nan zaune cikin motar, kawu ya kawo mata ruwa, lemo, sai nama a leda. Kaɗan ta ci bayan ta yi wa 'yan uwa bismillah, sauran ta naɗe ta ajiye a gefe. Lemon dai ta sha sosai. Daga nan suka ƙara miƙa hanya har dai cikin hukuncin Allah suka ƙaraso cikin garin Kano. Ta nanata sunan akan harshenta, jin wata mata ta ambata, ta maimaita har sau uku. Lallai idan bata mance ba, shine sunan da Dada ke yawan ambata idan ta tambaye ta sunan garin mahaifinta. Nan da nan zuciyarta ta yi fari ƙal, ta kasa rufe bakinta. Wannan karan murmushi take tun daga ƙasan zuciyarta har saman lambanta, don har siririn wushiyarta ya bayyana. Sai da suka ƙarasa tasha suka sauka, daga nan ne kuma kawunta ya ɗauki akwatin kayanta suka fito bakin titi. Suna hawa ta ji ya ce, "Unguwar Gadon Ƙaya." Daga nan direban ya hau tafiya, ita kuwa tana ta kallon hanya har suka sauka. Sun yi 'yar tafiya a ƙafa sannan ta ga ya tsaya daidai bakin wani ɗan shago, ya yi wa mai shagon sallama. Ko da suka gaisa ya ce, "Don Allah gidan Alhaji Isu mai agogo nake tambaya." Mai shagon ya gyaɗa kai, ya ɗan fito sarari ya yi musu kwatance da hannu, ya yi godiya, suka nufi inda ya ce. Ko da suka ƙarasa wajen, wani ƙaton gini ta ga ya tsaya cak a gaban ginin. Ta bi ginin da kallo, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi lokaci guda, ba kuma don ta san dalili ba. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi har kawunta ya taka zuwa ga ƙofar gidan yana tambayar wani dattijo ko nan ne gidan. Amma ita kam bata ɗauke kai daga kallon ginin ba. Wayoyinta suka yi wani irin saki ganin yanayin da ta shiga, har zufa na tsatsafo mata a goshi, yasa ta dinga maimaita kalmar inna lillahi. Shatike kiran da kawu ya ƙwalla mata ne ya maido da ita hayyacinta. A hankali ta soma takawa har ta ƙarasa gefensa. Bata kuma san dalili ba, ya ji ta sa hannu ta riƙo nashi yatsun. Hakan da ta yi ya sanya shi dubanta, ita ma shi ɗin take kallo. Ya yi dariya. "Tsoro gidan yake baki ne? To ki shirya yaƙar tsoron nan, dan nan ne gidan zamanki daga yau insha Allah." Dattijan ya taya shi da darawa kaɗan, duk da bai fahimci komai ba, amma ta lura da yadda yake ta kallonta har ya kasa haƙuri ya tanka. "Amma dai wannan 'yar uwar Alhaji ce ko?" Kawuna ya yi dariya ya amsa da i kawai. Ita dai bata ce musu uffan ba, sai sadda kai ƙasa ta yi, tana jin dattijan nan na ƙara zuzuta kamanninta da Alhajin, wanda shi ya sanya shi tankawa. Suna nan dai tsaye sai ga ɗan matashin yaro ya fito, ashe wai dattijan ne ya aika shi gidan don a shaidawa mai gidan zuwansu. Ya ce, "Maza ku shigo ciki, mu je na raka ku." Madadin faɗuwar gaban ta ya ragu, sai ma ƙarawa hawa da yayi. Ta ci gaba da maimaita inna lillahi har ƙarshen ta, sai ta ji gaba ɗaya ta bar rawar kafar son haɗuwa da babanta Isu. Ko da suka ƙarasa cikin ƙaton falon, wani irin sanyi da ƙamshi mai daɗi ne da ke hancinta. Ta gefen ido take bin wurin da kallo, tana so ta yi ido huɗu da babanta. Sai dai kuma duk irin girman da daular da ke shimfiɗe a falon wanda ya ƙara ƙawata shi, babu rai ko ɗaya mai numfashi face su ukun da suka shiga. Wuri ya nuna musu, saman kujera suka zauna, ita kuwa ƙasa ta zauna gefen kawu, don ba a bata tarbiyyar zama saman kujera alhalin manya na zaune. Matashin ya ƙara juyowa fuskarsa a sake. "Ku jira yallaɓai, na san ba zai jima ba zai fito." Kawu ya amsa, daga nan ya fice ya bar su a nan. Sun samu mintoci 10 da sakanni, don gaba ɗaya hankalinta yana kan ƙaton agogon da take zaune saitinsa. Kafin ta ƙarasa ƙirgenta suka tsinkayi sallama. Lokaci guda suka kai duba ga gefen da muryar ta ɓullo. Baki da ido ta saki tana kallon mutumin, yayin da shi kuma idanunsa ke kan kawu. Kallon mamaki da tsantsan farin ciki yake bin shi da shi. A gefenta kuwa halittar fuskarsa take ƙarewa kallo. I, suna kama, fuskarsa doguwa kuma siriri irin nata. Yana da dogon hanci, masha Allah. Sai kuwa bakinsa daidai, idanunsa manya kamar nawa, hatta da cikar halittar girarsa da gashin kai, duk da kuwa cewa shi nasa gashin ya yi fari fat na manyanta, amma kamanninsu da shi sun fito fes har tsawon. Bata ƙara gani ba sai da ya saki dariyar farin ciki. A nan kuma baki ta hangame ta ce, "Kai." Ta dubanta, ta kama bakinta da sauri gami da ƙara sunkuyar da kai. Mutumin ya matso ya durƙusa a gabanta, zuciyarsa ta yi wani irin nauyi. Abubuwa da dama suka shuɗe a tsawon shekarun baya suka dawo mishi sabo fil. Ita kuwa kunya ce ta kama ta. Bata ma gaida shi ba, ta gaishe shi a hankali don a zatanta ma bai ji ba, amma ga mamakinta ya amsa.
Barka da zuwa mamana, ki saki jikinki, nan gidanku ne, gidan abbanki, baki da inda ya fi ni, kin ji ko? Da ya faɗi haka wai sai ta kalli kawu, hakan da ta yi ba su dariya. Kawu ya gyaɗa mata kai. Idan i kike so na ce ko a'a, to Ishatu gidan mahaifinki kenan, abin tunƙawanki. Ta yi murmushi tana ƙara duban wanda ya kira kansa da abbanta. Sai nan da nan ƙwalla ta cika mata idanu, wannan fargabar ta kau, so da ƙauna suka dawo daga hutun da suka je. Ta rungume hannunsa ta saki kuka sosai. Abubuwa da dama take tunawa, tabbas ta yi kewarsa a rayuwa. Ko da a ce bata rasa ci da sha ba da sutura ba daidai da kwana ɗaya a rayuwa, to ta rasa wannan kusanci na ɗa da mahaifi, shi ɗin na daban ne, ko ma dai ta ce ta rasa soyayyar iyaye gaba ɗaya. Ki haƙuri mamana, ba zan ƙara yin nesa da ke ba. Wancan ma ƙaddara ne, amma wannan karan insha Allahu ni da kaina zan miƙa ki ɗakin mijinki. Allah ya ji kan mahaifiyarki da Hajiya Dada. Suka amsa da amin. Nan kuma ya shiga janta da hira kaɗan har ta sake waya, ya zaro a aljihu ya danna kira. Sunan wata ya ambata, Ummita, ya ce ta zo yanzu. Daga haka ya juya ga kawu suka yi ta hira, yana ba shi labarin rashin lafiyar Dada har zuwa rasuwarta. Suna nan zaune, ita kam ta kasa ɗauke ido akan abban, suka tsinkayi sallamar wata 'yar budurwa da bata wuce sa'arta ba. Baƙa ce irin baƙin da hutu ya ratsa, riga da wando ne a jikinta, sai dai ba su ɗame ta ba, ta saka hijabi iyakar kafaɗarta. Ta gaida kawu sannan ta mai da hankali ga abba. Yau Ummita, kama hannun 'yar uwarki kuje a bata abinci ta ci ta yi wanka. Ki kuma faɗa wa maminki ina da baƙo, a shirya masa abinci kafin mu yi sallah, a kawo ruwan sha. Ummita ta amsa da to tana kallon ta, fuskar ta a sake ta ce, la abba, wallahi kuna kama sosai. Duk sai ta basu dariya. Abba ya dubi Aisha Humaira kafin ya maida duba gare ta. Ita ma 'yata ce, ita ce mai sunan Umma. Abba, ita ce wacce kace tana Nijar ko? Wannan karan da wani irin zumuɗi ta yi tambari ya amsa mata da i. Ta kuwa ƙaraso da sauri ba tare da ta nuna ƙyanƙyamin komai ba, ta rungume ta tana faɗin welcome sister. Ba ta gane me ta ce ba, amma ita ma ta rungume ta tana mai jin ƙaunarta har can ƙasar ruhinta. Ummita kenan, tana daga cikin mutane masu girma da matsayi sosai a rayuwar Humaira. Har abada Humaira ba za ta cire ta daga tarihin rayuwarta ba. Ta karɓe ta a yadda take, ‘yar ƙauyen Maina ƙamshi take, a yayin da ita kuwa bata ma sani ba ƙarnin kifin da ta ci a mota take yi ko kuma naman da ta ci ne oho. Ko ma dai menene, ta san Ummita ba irin wannan ƙarnin take ba, ƙamshi ne a jikinta, amma bata duba komai ba ta rungume ta. Ta tabbata tana daga cikin masoyanta na haƙiƙa. Ta kama hannunta, ɗayan hannun kuma ta ɗauki akwatin kayanta wanda duk ya ci gidansu. Akwati ne irin na da da aka yi yayinsa. Dada ta ce nata akwatin tun ta auren mamanta ne. Suka nufi wata 'yar siririyar hanya, suka fito wurin wani ƙaramin hanya, nan ma gefensa duk shuke-shuke ne. Wurin ya burge Aisha Humaira sosai. A daidai ƙofar shiga wajen ma shukoki ne kewaye jikin ƙofar da bango sun ba da zane mai kyau. Ummita ta ci gaba da tafiya har suka nufi wani ɓangaren baranda ne, sai kuwa wata ƙofa suka shiga. Ummita ta shiga ƙwalla ihun kira, mami, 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 fito ki gani. Ihun da take tana kira ya sa sauran mutanen ɗakin suka fito, waɗanda sun ɗan girme ta, sai ko yara. Wai Ummita, me ke damun ki haka? Tun ɗazu bakin ki yaƙi. Aisha Humaira ta lura haɗa idanun da suka yi ne ya sa sauran kalaman bakin matar suka maƙale. Kallonta take kamar a razane, ita ko kallonta take tana so ta ga ta inda suka yi kama da Ummita, don ko kaɗan ba su yi kama ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.